Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Talata, 20 ga watan Zulƙaida, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 28 ga watan Mayun shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, yarda mu nisance ta. Mai zurhin ido to tun daga nesa yake fara kuka. Tun bayan kwaruwar al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, al'amarin tsaro ya zo ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar. To yanzu wani sabon al'amari wanda shi ma yana buƙatar tun da wuri a tunkare shi yana nan sannu-sannu ya sayo kai. Shi ne mace-macen dabbobi maiya da 'yan ƙanana cikin jihar Agadas. Kamo daga Ingal ka kewaya har wajejen Adar Bisanat. Da lattijawa suka ce rabonsu da su gani irin wannan mace-macen dabbobi yana kwaruwa tun wajejen shekara ta 1973, 1973, sai kuma nan kusa-kusa 1984, lokacin da aka yi wata yunwa da a sanadiyar ta ita ma dabbobi suka yi ta macewa. Yanzu abin da ke tayar da hankalin makiyaya shine rashin cawa wuraren da ke da kwai tama, to dabbobin ko sun ci ta ba ta da wani unhwani. Shin inda babu zaman lahiya da kwanciyar hankali da natsuwa da haɗin kai na rayuwar al'umma, kenan dole a sami gibi ta hanyar kula da wasu al'amura masu mahimmancin gaske sosai da suka danganci noma da kiwo. Kenan a iya cewa al'amarin 26 ga watan Yuli ya taimaka ƙwaran gaske wajen fancakalar da al'amura daban-daban a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Abokanan hulɗar wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar an wace da dama daga cikinsu. Abin da ya yi saura kuma wasu wuraren rashin kwanciyar hankali ba su ba projet-projet dama na su je su yi nazari, su yi bincike, su gani irin matsalolin da ake fuskanta a waɗannan wurare. Akwai wani projet da ke ƙarƙashin Bankin Duniya wanda ke gudanar da ayyukan shi a cikin ƙasashe shidda na yankin Sahel. Shi aikin shi taimaka ma makiyaya ta hanyar abincin dabbobi da kuma kula da lafiyarsu. Wannan projet ba ya rasa ba da ɗaruruwan ton na cimakar dabbobi a waɗannan yankuna da a halin yanzu yunwa kenan tana kashin dabbobi. Menene ake jira a hiddo wannan cimaka? In ma ba a taimaka ma makiyaya da ita ba, to a saida musu su saye da kuɗinsu. Wannan matsala da ƙasarmu take fuskanta, ba mutane kaɗai ba, hatta bisashe sun jiya ga jikinsu. Duk wata kasuwar bisa da ke da kwai a yankin Agadas, in ka tafi abin sai ya baka tsoro, saboda za ka iske ga hili fatata ana ta yanke bisashe saboda gasu mutu masai. Waɗanda ke da ran ma sayansu ma zai zame ma mutum jidali, saboda babu cimakar da za ka kiwon su da ita. Muna addu'a muna ƙarawa waɗannan jerin abubuwa da kenan suna damuwar ƙasarmu ta Nijar. Allah subhanahu wa ta'ala ya dibe mu da idon rahama ya ƙara kawo sauƙi. Allah ka ba mu damana mai albarka, abinci mai yawa mai albarka na dabbobi da na mutane. Wuraren da tashe-tashen hankula suka hana ma mutane damar su je su yo noma, to Ubangiji Allah ka kawo sauƙin al'amarin, ka kawo mana ƙarshen dukkan waɗannan iftila'o'i da kenan suna damuwar ƙasarmu ta Nijar sakamakon game mata kai da wasu gungun jama'a suka yi. Babu tausayi balantana imani. Su abin da ya sha musu kai su samu man fetur kawai. Suna ta ƙara nisantar da ƙasarmu da abokanan hulɗarta. Suna ta ƙara mai da ƙasarmu saniyar ware. Yanzu gashi shekaran jiya kusa ƙungiyar Tarayyar Turai ta ƙara tabbatar da cewa ita fa ta nisanta kanta da wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar game da hulɗar nan ta ayyukan soji. Wanda idan ba ku manta ba, a wani lokaci EUCAP Niger kenan da ake cewa da ke ƙarƙashin ƙungiyar Tarayyar Turai, wacce kowa ya tabbata da ta kawo gudunmawa ka'in da na'in wajen bayar da horo ga jami'an tsaro FDS kinmu, musamman ma polisai da jandarmomi, wajen yaƙar ta'addanci da kuma kula da baƙin haure, a san wa ke shigowa, wa ke fita a cikin ƙasarmu, ta hanyar magance fataucin miyagun ƙwayoyi da kuma wasu laifuka da ake aikatawa akan iyakokinmu. Su jami'an tsaro FDS kin da suka samu horo sun tabbata da an samu ci gaba sosai ta wannan fanni. To yanzu bayan watanni 10 da faruwar wannan al'amari, mu tsaya fi sabilillahi mu gaya mu kanmu gaskiya. Nijar gaba ta ci ko kuma baya? Wace riba aka samu sakamakon wannan karan aiki da su Cani da Tumba da sauran kwambagani suka aikata? Shin wace hujja a hankalce za a yi unhwani da ita a kwatanta ma 'yan Nijar cewa abin da aka yi kamar daidai ne? Babu. Ƙaryar sahe daban, ta marece daban, an raba kanun jama'a, an kawo baraka babba wagegiya tsakankanin al'umma. Ɓangarori daban-daban da ya kamata su hito su gaya ma waɗanga mutane gaskiya, kowa ya rungumi hannuwa yana yin kalkil. Dimokuraɗiyya ta zama mareniya cikin ƙasar mu ta Nijar. Ana nan ana ta ba mutane tsoro ta hanyar hana musu magana. Tunzu abin da Allah ke yi, mutane sun kubce, kowa bakin shi a buɗe. Saboda irin walakancin da 'yan uwanmu ke fuskanta a ƙasashen waje, waɗanda ke son su zo gida su yi noma, hanyoyi an tare, sai an yi kewaye a bana a shiga can a kutsa, sa'annan a samu a zo gida, shi ma watakila a walakance. Kuma duk waɗannan abubuwa wai har a samu gungun wasu mutane su hito su ce wai tamkar ana zamana lahiya. Alhali mutanen ga bayyana take ga hili suna ta gwada ma jama'a renin wayo. Idan ka shiga cikin garin Yamai, anguwoyi daban-daban da waɗanga mutane da ke nan suna yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya, bayyana take ga hili sun hisan kansu da kowa. Kowa an yi mai hanya tashi mai zaman kanshi wadda za ta zuwa a gidan shi. Wai dan a yi ɓadda idon 'yan kallo sai hanya in an yi ta sai ta ɗan wuce dan a nuna ma mutanen karce tamkar saboda su ne aka yi. In kuna ganin cewa kun iya yi ma al'ummar ƙasa wayo ko ku yi musu barazana da bumbun kari, to Allah na ganin ku, ya san ku. Tabbataccen zance, wanga kuka da zub da hawaye da talakawa suke nan suna yi birni da ƙauye, wallahi baya faɗuwa ƙasa banza. Ba a walakantar da ƙasa a zamana lahiya. Yadda kuka tayar da hankalin jama'a, to wallahi mu jira lokaci, kasancewar Allah subhanahu wata'ala abu na farko da ya haramta mu kanshi shine zalunci, kuma yayi hani ga dukkan bayin shi akan su nisanci aikata zalunci. To kenan ku kun yi ɗan guntu, ku zalunci ƙasa, ku zalunci al'ummar ƙasa, kuma ku ce ku zamana lahiya. Kun sani, mun sani, kuma kun san mun sani. Ba ku da kwanciyar hankali ko musƙala zarratin, babu soyayya ko kaɗan tsakankanin. Duk wannan hitawa da kuke yi ga hili a zo a zamana bisa teburi kamar kuna tare, ƙarya ce. Kowa daga cikinku yana da tashi anniya. Ai waɗanda kuke hira da su kuna kuskusuniya, kuna ƙulle-ƙulle, kuna makirce-makirce, yadda kuka ci amanar Bazoum, hakan ga za ku cin amanar kanunku. Wannan gamuwa taku ita ce ake ce ma alliance de circonstance. Shekaru 12 da suka gabata, mun san irin yadda kuka rayu tsakankanin. Ai akwai wurare da yawa waɗanda ku da kanku kun sani, bakin rijiya ba wurin wargin makaho ba ne. Da yawa waɗanda kuka so ku walakanta su suna da asirin ku ga hili. Kun sani, sun sani, dole kuka jayo da baya. To ni dai na faɗi na ƙara, yau ne ko gobe ban sani ba. Amma ga irin yadda gaskiya take binnu-binnu ba ta binnuwa, ni na tabbata cikin hukuncin Allah, lillahi wahidul qaharu, abin nan da ake ɓoyewa 'yan Nijar kuma kowa sai ya san manaƙisar da aka ƙulla ma wannan ƙasa da al'ummarta. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.